Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Batun ɗaurin auren yayan Momee Gombe, waɗansu mutane da dama suna cece-kuce a dangane da hango waɗansu manyan jarumai a wajen bikin, haɗe da hango waɗansu ba su samu halartar zuwa wajen bikin ba. Yadda ake tunani da ganin cewa masana'antar Kannywood ta zama uwa ɗaya uba ɗaya, wanda dukkanin wanda yake a cikin masana'antar Kannywood zai kasance ɗan uwan juna ne kuma abokan juna ne. Sai wannan tunani ya sha bamban da yanayin abin da muka hango, wanda kuma har ta kai ta kawo ga an yi surukatai haɗe da ƙalubalance-ƙalubalance, ta yadda waɗansu mutanen suke sa rai ai kamar idan Momee Gombe an dawo daga wajen shagalin bikin yayan nata, in ta dawo masana'antar Kannywood za ta san irin zaman da za ta yi da waɗansu manyan jarumai waɗanda ba samu halartar zuwa wajen ɗaurin auren yayan nata ba. Kamar yadda mutane suke ganin cewa ya zama uba ɗaya uwa ɗaya a cikin masana'antar ta Kannywood. A don haka Momee Gombe dan an tashi bikin ɗan uwanta, to haƙiƙa fa bikin dangin juna ne, bikin wanda ta kasance ya kasance ɗaya daga cikin jarumin masana'antar Kannywood, ko da kuwa ba hakan ba ne. Duba da yanayin yadda ake hange da cewa uwa ɗaya uba ɗaya ta wuce wasa, wanda waɗansu ma a wannan lokaci har suka fara raɗe-raɗi akan cewa ya ɗaurin auren jarumar Momee Gombe za a yi, wanda take ɓaɓɓoyewa mutane ta ƙi fitowa fili ta faɗa. To da a ce ɗaurin auren Momi Gomben za a yi, ita ma haka za a hango an ƙi zuwa, ko kuma menene yake faruwa? To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku ci gaba da biyon mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Waɗansu mutanen sun ɗauka 'yan Kannywood uwa ɗaya uba ɗaya ne, kuma duk maganganun da suke gaya wa junansu daga baki ne har ya zuwa zuciya, wanda yanzu haka sai aka hango ya faru akan ɗaya daga cikin manyan jaruman masana'antar Kannywood, wanda waɗansu suka fara fassara masana'antar Kannywood ɗin da cewa ai mutane ne 'yan jari hujja, idan dai kana da shi to ana yi da kai. Yayin da maganar ta fito fili a wajen ɗaurin auren ɗan uwa daga ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin, wato jaruma Momee Gombe, wanda waɗansu ma mutanen suka dinga raɗe-raɗi akan cewa ai ɗaurin auren jarumar Momee Gombe ake yi kuma shi za a yi, wanda hakan ya kai ya kawo mutane suka shiga tantama da wasu wasi. Na can sai aka hango kuma ana ɗaurin auren ɗan uwan Momi Gomben ne, wanda dama waɗansu daga cikin manyan jaruman masana'antar Kano sun san da wannan aure, duba da yanayin yadda ta rarraba goron gayyata ta ko'ina da ko'ina. Hakan ya kai ya kawo ga waɗansu mutanen suka samu halartar zuwa wajen ɗaurin auren bikin ɗan uwan Momi Gomben, waɗansu kuma ba su samu zuwa wajen ɗaurin auren ba. Shine mutane suke fara lissafe-lissafe akan cewa ai jarumar ta masana'antar Kannywood ɗin Momee Gombe ta kasance jaruma ce ta kowa da kowa kuma tana nuna kowa kulawa. To amma menene dalilin da zai sa kuma ba za a iya zuwa Gombe wajen ganin cewa an taya ta gudanar da shagalin bikin ɗan uwanta ba, wanda dangi zai ƙara zama babba, duba da dangi ya haɗa da jaruman masana'antar Kannywood? Hakika wannan zai zama abin alfaharin mutum duk wanda aka nuna wa wannan karar. Amma fa daga ɓangaren jaruma Momee Gombe hakan bai samu ba. Hakan ne ya kai ya kawo ga waɗansu mutanen suka fara tunanin ai idan Momee Gombe ta dawo cikin masana'antar ta Kannywood, bi ma'ana dai in ta dawo daga gida daga wajen bikin, to lallai babu shakka za su samu matsala da yawa da mutanen da suke daga cikin Kannywood ɗin, duba da yanayin yadda ba su nuna mata halarci ba a matsayinta na wacce take ji da kanta a cikin masana'antar ta Kannywood, wacce kuma take ba wa kowa kulawa, kuma aka yi hangen ba ta da yawan fitina da jaruman masana'antar. To wannan dai shine abubuwan da suke faruwa kuma suka faru, wanda mu dai fatan mu har kullum Allah ka zaunar da mutane lafiya, a kuma daina waɗansu maganganu a dangane da waɗansu abubuwa waɗanda ba su taka kara sun karya ba. Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraron mu na yau da kullum.